بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Asabar 4 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu, miladiyya Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Qadiriyya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na azumi, a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi Bayani Tafsirul Qur'an na babban malamin addinin Musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodi radiyallahu ta'ala anhu taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya muna buɗi, ya sanya mana ikhlas. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi wallahu ra'ufun bil ibadi. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yashri, wanda ke saida, ai man yabi'u, wanda ke saida, nafsahu, rayuwa tai, yabzulaha, shi bashe ta, shi watsa ta, fi da'atillahi, cikin da'a Allah, shine aljihadi, yin jihadi, wal amri bil ma'ruf, da horo da alkhairi, wan nahyi, da hani, anil munkari, daga abin ki, hatta yuqtala, har a kashe shi, ibtiga a dan neman, ai dalabi, neman, marzatullahi, yarda Allah, ai ridahu, yarda ce. Wa man ɗin nan da anka ce wa minan nasi man yashri nafsahu, to man ɗin nan wannan wato mausuliyan nan, to amu wanda ya game na fi kulli, ga dukkan man bazala nafsahu, wanda ya watsa rayuwa ta, fi marzatullahi, don cikin yarda Allah, cikin neman yarda Allah. Wannan shine wasu masu tafsiri kuma yawa suka tai akai ne akan cewa wannan aya wato ta game akan duk wanda ya ba da rayuwa ta domin ɗaukaka addinin Allah ta ɓangaren jihadi, ya tafi an ka kashe shi, yayi yaƙi ya kashe ko an ka kashe shi, ko ku wanda ya tahi wurin al'amru bil ma'ruf ko annahyu anil munkari, shine wa'azi, aka kashe shi, to wannan ayat ta wato tashi ce. Saboda me? Saboda cewa da Allah subhanahu wataala ya inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna ko wa'adun alaihi fit tawrat wal injil wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. To wannan shine wasu masu tafsiri suka tayi akai. Wasu suka tayi akan cewa wannan aya ta sabka ga Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin as-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka rigaya tun harko harkon musulunci, suka rigaya suka shiga musulunci. Ya ce na shiga musulunci alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da mutane huɗu bayi, da Sayyiduna Abubakar da wani yaro da wata mata. Yace to sannan su ɗaya cikin musulunci. Yace to tun lokacin ya shiga cikin musulunci, don ana cewa addinin bayi na addinin kaskastattun mutane, talaka waɗanda ba kowa ba. Yace to shi tun sannan ya shiga musulunci, Darul Arqam, da shi da Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma. To tun wannan lokaci suka shiga musulunci. To shi Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, lokacin da zai yi hijira, ya zo zai yi hijira, sai Qurayshawa suka hana shi, suka ce lalle ba za shi tafi ba. Sai ce musu, to ni dai kun ga tsoho nake, ba ni da wani unhwani, in abin in tsaya in zamna cikin ku ba ni ƙara ku da komi, ba ku unhwana da ni ga komi.
Sannan in na tahi ban cutar sheku da komi, ban rage ku da komi, don dama babu wani abu wanda nake muku. Don haka don Allah ku bari in tahiyata. Sun ka ce to lalle mun yadda ka tayi, amma sai mun ka bar mana duk abin da ka bari ka tara na dukiya. Yace na yadda. Sun kai sharaɗi da shi, sun kai alƙawalcece ne. Larabawa na da al'ada ta rayuwa, in sun ka riga sun kai ma alƙawali to lalle shi ke. Sun ka bashi aminci, ya dawo cikin garin Makka ya gwada musu duk inda dukiya ce take. Gaba ɗaya duk abin da ya tara ya gwada musu. Sun ka kama, ya ce to ya ka ku bani taguwa da ɗan guzuri na wanda zai kai ni Madina, shi ɗaya naka buƙata. Sun ka koyi haka ne. To shi na lokacin da ko da ya zo Madina, Sayyiduna Umar da Sayyiduna Usman sun hito sun tarbe shi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam har wahayi ya sauka, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa minan nas man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi. Sai ga Jibril alaihi salam ya ce to ga wanda an kai da Suhaibu kuma ga yanan tahi. Sayyiduna Umar da Sayyiduna Usman suka tarbe shi, suna ce mishi ya rabi halbai, rabi halbai, bushara ta tabbatar maka albishararka, kaji kaji abin da ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi da mun ka tawatar banka. Daga wata riwaya ko wadda Sayyidun Musabi ya ruwaita kuma Al-Hakim ya ruwaita cikin Al-Mustadraku, ya ce lokacin da ya hito zai na hijira, sai suka cin mishi, suka tare shi, suka ce bai. Yace musu to kun san fa ni hadari nake, saboda kun san ina cikin waɗanda sun ka ƙware ga iya halbi cikin garin Makka. Sai ya jawo kwari ne gaba ɗai. Ai an san kwari ko inda aka sa kebau, ya jawo shi ya tanka bakate, yace wallahi kwarin nan duk sai sun ƙare, sannan wannan takobin wallahi sai na yi faɗa da ku har sai duk abin da ya rage, ko gundule ne ya rage, sai na yi faɗa da ku da shi sai ya ƙare, sannan duk abin da za ku yi ku yi da ni, amma lalle ban yadda in koma ba. Suka ce to yanzu ba haka nan za a yi ba, in dai ka yarda ko da ka taho ƙasar gaba ka da ko sisin kwabo talakanka ka taho ƙarhen gada, to yanzu abin da muke so dukiyar nan da ka tara cikin garin Makka ka to ka gwada mana ina take. Nan da ma shi su shi ɗaya abin nan ɗin su dai ƙwace dukiya. Kun san akwai masu wannan al'ada, in ka to ka samu dukiya ƙasar su, in sun ka ga alamar za ka barin gari ka koma ƙasar su, to duk wanda za a yi a halaka dukiyar nan ko a ƙwace ta gare ka sai a yi maka, ko a bi ka ga hanya a kashe, ko abin da ya kama da haka nan. To mutanen Makka lokacin haka nan suke. To shi na sai suka zo suka bayar ba su dukiyar, ya suka ba shi taguwa da ɗan abin da zai riƙa na guzuri wanda zai kawo shi Madina. Yana zuwa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce mishi rabi halbai'u ya aba Yahaya, rabi albai'u aba Yahaya, cinikin da kai da Allah yayi riba, ka samu babban rabo, kaji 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 ayar da ta sauka gare ni. To wannan dai yana cikin wasu waɗanda sun kace wannan shine dalilin wannan aya. Amma Mallam Abdullahi ya tayi akan cewa wannan ayar ta sauka ne ga duk wanda ya ba da rayuwa ta domin taimakon addinin Allah an ka kashe shi. In jihadi wannan na buge-buge ya ta ya buga a buga an ka kashe shi, da wanda ya tsayu yana horo da alkhairi yana hani da almunkar daga almunkari har Allah subhanahu wataala ya sa an ka kashe shi, to shi ma wannan aya tana abin nan ta jazaranta gare shi. To wannan shine nau'i na huɗu na waɗannan na mutane waɗanda muka yi bayani jiya, shine kashi na huɗu kuma na ƙarshe. To Allah subhanahu wataala ya sanya mutane, kowane mutum shina da hali na bayyane, shina da hali na ɓoye, shina da hali na zahiri, shina da hali na baɗini wanda Allah ɗaya san shi. Halin mutum na bayyane shine wannan da muke gani, muke zama da junanmu, muke mu'amala da junanmu, muke harkoki, muke gaisawa, muke zamantakewa, muke abutaka, muke auratayya da sauransu. Wannan shi Allah ya bayyana suwa. To halin mutum na ɓoye, asalin kai na ɓoyenka wanda Allah ya san shi, to shi kuma Allah ɗaya san shi, Allah bai cinka da kowa a kai ne ba. Shi yasa kake ganin zaka zamna da mutum yana nuna ma masoyinka na, yana son taimaka ma, ko yana son alkhairi gare ka, ko yana son ya taimaka maka, ko abin da ya kama da haka nan. Amma bisa ga haƙiƙani ba haka ba ne. Shi ba haka ya nuhi ba, amma abin da ya bayyana gare ka lalle wani naka ne, yana cikin makusantanka na jikinka, amma bisa ga haƙiƙani kuma ba naka ba ne.
Akwai abin da ya kawo shi, ko akwai abin da yake nuhi, ko akwai abin da yake nema jikinka. Wannan shi a haƙiƙanin abin da a ciki ne. To wannan baɗini ne. Shi na mallamai suka ce da Allah ya bayyanar da ire-iren waɗannan halulluka na mutane, to da lalle da ƙiyayya da tashi-tashi hankula da kashe-kashe da hitunnu da jura, da gaba ɗaya tsari na duniya ya tarwace. To sai Allah subhanahu wataala ya saka ya ɓoye, ya za Allah ɗaya ka cinka zuwa ga wannan. Wani hali ne na ƙwarai shi ke bayyana a sa shi ga jiki, wani mugun hali ne ka bayyana, sai kaga ana ta gudu ne, alhalin abin ka kusanto shi ne mutum ne. Akwai waɗanda a haka nan zaka ga mutum kila ko sai yana da ilimi, ko yana da dukiya, ko yana da sarauta, ko abin da ya kama da haka nan, sai ka ce wallahi wani mugun girman kai gare shi. Lokacin guda kuma wani wanda ya mu'amala da ce kai ashe wani haka yake da daɗin zama, haka yake da daɗin mu'amala, ai ni ban sani ba. Wani na can na cewa girman kai gare ka, wani na nan na cewa kyakkyawan mu'amala gare ka. Saboda mi? Saboda bai zamna da kai ba. To haka abin yake. Da yawa mutum ka tuwa shi wani abu, amma bisa ga haƙiƙani akwai abin da yake nuhi da abin nan, ko da aiki ne na don Allah ga zahiri. Kamar yanzu misali suka buga misali suka ce wanda adda ƙaton hili wanda ya isa a ce kila gari ko a yi irin estate da shi haka, a ce a yi estate da shi. To ya gaya za a yi wurin nan nashi ya daraja. Sai ya to bayan ya kira yan Land and Housing sun yanka hilaye, an yi hanyoyi, sai ce a samu wani wuri mai kyau a yi min wurin ƙaton masallaci. Yadda ya shirye shirkuncin kwana ya yi ƙaton masallaci mai kyau, ya yi makaranta. To sai an ka buga ƙararrawar sai da hilaye. Ƙaƙa. Kaga wannan ga zahiri aiki ne na Allah, amma shi abin da yaka nuhi hilaye ne su yi daraja, shi yaka nuhi. Kaga ne shi a haƙiƙa na abin, kuma ba don da wannan masallacin ba, da wannan makarantar da sauran abubuwan da ya tsara na asibiti da gidan kashe gobara da kasuwa da mi, da wurin bai wannan darajar, sai a ce yan abin ga awon tsawo da. To amma da tahowa ya gina masallaci mai kyau, shikenan sai wuri ya yi daraja. Ce ai wallah kusa ga masallaci na hadda masallaci, a kusa ga masallaci, sai ka ji ɗaya kuɗi wuri na ta kuɗi, wanda da babu wannan da ba zai haka ba. Wannan duk yana cikin hikimomi na Allah subhanahu wata'ala, wanda mallaman balaga kasan suna da wani abu da suke kira at-tajrid. In kana yabon mutum, kana yabon mutum, sai kaga kamar yabon kama kasa yabo ne, sai ka hidda wani mutum da ciki ne, sai ya zama wannan mutumin shi za ka kama sifantawa da wasu sifofi, saboda shi ya yi ƙarfin ka sifanta shi da waɗannan sifofi. Wannan mai 20 yana da irin wannan usulubi ƙwarai, ya ce falillahi minhu wa huwa ala wa akmalu. Sanin mamakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, girma ne da ɗaukaka ce da daraja ce wurin Allah, da irin abin da Allah ya bashi, to Allah ɗaya sani. Wa ashe shi tajaridi na yayi, amma wa huwa shi haƙiƙanin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ala, duk abin da na faɗi Annabi ya wuce haka. Duk abin da na faɗi cikin 20 na Annabi ya wuce haka. Wa akmalu kuma shine mafi cika daga duk wata kamala, sifa ta kamala wadda na faɗi, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya wuce haka ne. Wa ashe shi tajridi na duk yayi shi mallam mai 20 ne. To shine. Na'am. Wallahu Allah ra'ufun, wato mai tsananin tausayi na bil ibada ga bayi, haisu arshadahum, lokacin da ya shirye shi su lama fihi ridahu, ga abin da yarda ce ta tabbata ciki ne. Wannan yana daga cikin jinkan Allah subhanahu wataala gare mu, wato kasancewa mu bayi ne, sai kuma Allah ya aza mu ga hanya ta neman yarda ce. Wannan ba dabarar mu ba ne, hanyar da za mu bi domin mu samu yarda ce, wanda shine mafifici abu mai tsada, wanda shine kowa ke nema, ƙarshen abin da ake nema. Ko ranar lahira an Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani za a gane shi, ‘yan aljanna za su ga Allah, wujuhun yawma izin nadiratun ila rabbiha nadira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. To ranar lahira idan aka zo, Annabi ya ja tawaga aka ce aka ga Ubangiji. To irin wannan ni'imar ta ganin Ubangiji, to babu abin da ya kaita ko ya wuce ta irin samun yarda Allah kuma.
Shi babban abin da ya kai ta samu yarda Allah. An ce ta yi aljanna daɗi. Lokacin da Allah ya ce musu duk na yarda da ku, to za su ji wata irin ni'ima wadda duk da aljanna ba ta kai wannan ni'imar ta samu yarda Allah ba. Allah shi ba mu yadda ce. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi salmi kafatan wala tattabi'u khutuwatish shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, udkhulu, ku shiga, fi salmi, cikin musulunci, ai fil Islami, cikin musulunci, wa da'ati, da da'a Allah, kafatan, gabaki ɗaya, fi jami'i, ga dukkanin shara'ihi, shari'o'in Allah. Wato ku shiga cikin addinin musulunci gabaki ɗaya da duk shari'o'in Allah, ku yi ma Allah da'a baki ɗaya, kada ku yi tsambari, kada ka yi zaɓe ka ce ga abin da kaka yi ko ga abin da baka iya yi, ga abin da za ka yi ko ka yi kaza ka bar kaza, ba ka yin kaza ni ka nuhi. Ehe, to wannan an ce ka shiga cikin musulunci ga baki ɗaya. Wannan aya a Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya ce ta sabka ga wasu daga cikin Yahudawa, musamman a wannan Abdullahi ibn Salamin, lokacin da ya musulunta suka nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna son a ba su dama su zanka karanta at-taura cikin sallah. Makin mi, makin Qur'ani. Su zanka karanta at-taura cikin sallah. Sannan kuma suna son a ba su dama ra'asibit ya zan ba su hita. Ka san Yahudawa ba su hita ra'asibit, ma'ana kamar ranar hutu ce gare su. Sannan kuma an kaga suna kyamacin nama na raƙumma wanda su Yahudawa ba su ci. To shi na wannan aya sai ta sabka, Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, to ku shiga cikin musulunci ga baki ɗaya. Kada a yi mi, kada a zanka tahiya ana waiwaya. A sani wannan addini na musulunci shine addini kaɗai wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi. Don haka batun a ce ai komo ana wani abu na addini na Yahudanci na aiki da attaura, to Allah subhanahu wata'ala bai yarda da shi ba. Inna dina inda Allahil Islam. Na'am. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisin Imam Muslim ya ruwaita, Imam Al-Qurtubi ya ce Abdullah ibn Abbas ya ce wannan aya ta sauka ga Ahlul kitabi, abin da an ma'anarta ya ayyuhal ladina amanu bi Musa wa Isa udkhulu fil islam bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kafatan, ya ce shine ma'anarta. Imam Muslim ya ruwaita daga Sayyidina Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min billazi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Yace na rance da wannan da rayuwata take ga iko ne, babu wani mutum guda daga cikin wannan al'umma da in ba yahude na in ba nasare su da ke ganin suna riƙe da wani addini, ya ji wannan abin da an ka aiko ni da shi na manzanci, sannan ya mutu alhali bai yi imani da abin nan da aka aiko ni da shi bai ce wallahi da ya zama cikin mutanen wuta kowane na. Don haka batun a ce wai ga wani addini wanda ya saba mu addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka hada shi da addinin Annabi Muhammadu, to wannan bata taso ba. To kuma haka aka son mu kasance mu musulmi, wato mu shiga cikin musulunci ga baki ɗaya, dukkanin abubuwa da Allah subhanahu wataala ya horo da su mu yi ƙoƙarin ɗabbuka su daidai gwargwadon iko. Duk wasu abubuwa na hane-hanen Allah to gaba ɗaya mu nisance su. Duk wani abu wanda musulunci ya ce kaza na to mu bi, Duk abin da musulunci ce ba haka ba, to shikenan mu jaye mishi domin shiga cikin musulunci ga baki ɗaya. Na'am. Wala tattabi'u, kada ku bi khutuwati, zambiyoyin ash-shaytan, shaytan hanyoyi ne, ai duruki hanyoyin duruka hanyoyin tazinihi, qawatawa te. Kada ku bi hanyoyin shaytan waɗanda yake ƙawatawa, bi qabuli, da karɓar ba'adin sashe na musulunci, wa tarki, da barin ba'adin sashe, kaza mun yadda da shi, kaza ba mu yadda da shi ba. To kada ku yi haka nan. Innahu, haqiqa shi shaytan, aduwwun, maqiyina, mubinun, mai bayyanan na ƙiyayya, lakum, gare ku, ai bayyinul adawati, mai bayyanan na ƙiyayya. Don haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye shaytan, kada shaytan ya nuna ma abu kaza ai ba sai kai ba, ai wannan kan sai ku kasa. Akwai masu haka nan, kai wannan wallahi sai maza. In an ka ce ana bayanin ibada, a ce ai wannan sai maza, to kai kana nufin ba namiji kake ba ko? Za a ce ba sai maza. Na'am, sai mutum shi ya ka iko ne dai, amma ka bar sai maza ka haka nan, kamar a ce sallar dare a ce ai sai maza misali. To sai ka yi ƙoƙari haka irin azumma ka ce sai maza, kai ma sai ka yi ƙoƙari ka ɗan gwada. Fa in zalaltum, idan kuka yi talalabiya, ma'ana kuka karkace, miltun, kuka karkace, an dukhuli, daga shiga, fi jami'ihi, cikin dukkan addinin musulunci gabaki ɗaya, ya zan kun ka kauce kun ka bi wata hanya, min ba'da ma ja'atkumul bayyinatu, baya ga hujjoji bayyananni sun zo muku, ay al-hujjaju, hujjoji az-zahiratu bayyananni, ala annahu, akan cewa addinin nan haƙƙun gaskiya na, to fa alamu, kusan, anna Allah, haqiqa Allah, azizun, mabuwayina, ai galibin mai rinjaya na. Don haka ba ku buwaya ce. Idan kun karkace, kun ka karkace bayan gaskiya ta bayyana gare ku, ko ka ga lalle ba ku iya biya addinin nan daidai wanda yake, ba ku iya biya ta daidai sai kun yi haɗi, to ku sani Allah mai buwaya na, mabuwayi na, shina da ƙarfi, shina da iko ne ya kama ku ya muku azaba. Hakimun, kuma gwani na ga aiki ne, fi sun'ihi, ga aiki ne, la yantaqimu, ba shi azabtawa Allah subhanahu wata'ala, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Lokacin da Abdullahi ibn Salamin la yu'jizuhu shay. Na'am. Na'am. Galibin mai rinjana, la yu'jizuhu shay'un, komai la yu'jizuhu, bashi buwaye Ubangiji a nintiqamihi, daga azabtawa ta minkum, gare ku. Babu wani abu wanda ke hana ma Allah shi azabta ku, ko babu mu iya kare ku daga Allah, eh, babu mu iya kare. Wa ka iya tunkara Ubangiji ya hana Allah shi wa mutum azaba? Babu shi. Don haka wanda Allah nan ya ce ayi, lalle ayi haka nan. Lokacin da suka ce wannan aya wato tana tsoratarsuwa ƙwarai ga mallami wanda Allah ya ba ilimi, ya zambe aiki da ilimi ne, yana keta arhulma ta ilimi, yana aikata wani aiki na sabon Allah. Sun ce wannan aya tana tsoratarsuwa ƙwarai gare shi. Fa in zalaltum min ba'da ma ja'atkumul bayyinatu, kuka karkace daga hanyar Allah baya ga hujjoji bayyananni sun zo muku, sun tabbata, kun gane su, kun san su, to lalle haƙiƙa Allah mai iko na akan kan muku shi muku azaba. Allah shi kare mu. Lokacin da Abdullahi ibn Salam ya musulunta, an naƙashi daga Ka'abul Akhbari, ya ce lokacin da Ka'abul Akhbari ya musulunta, ya taho yana koyon karatun Alƙur'ani mai girma ga wani. To wanda ke koya mishi karatun Alƙur'ani sai ya karanta shi wannan aya, ya ce mai: fa in zalaltum min ba'da ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Sai ce shin gafurun rahim? Sai ce lalle ni ban yadda da haka take. Sai ce a'a, kai koya ma karatu na nake. Yace wallahi ba haka take. Suna nan sai ga wani daga cikin sahabbai zai wuce, sai ya kire shi, yace do Allah ina son ka karanta mini wannan aya ta suratul Baqara, fa in zalaltum. Sai ya ce fa in zalaltum min ba'd ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Yace to wannan kam lalle haka take, eh, lalle haka take. Eh, tun da cewa aka kun karkace, kun yi talalabiya, kuma Allah tsoratar suwa na ya kai, to za a cewa kuma Allah gafurun rahimun nan kenan, ku tai ku yi tabanna, kaga babu hikima kenan. Yace Allah ya karhe shi wannan da gurgur. To an ce wani balarabin ƙauye Shi bai san Qur'ani ba, bai iya karatu Alqur'ani ba. Yato wani sahabi ya karanta mai Alqur'ani hukuncin ayar sata, ya ce as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Sai ya ce mai wallahu ghafurur rahim. Sai ya ce a wallahi Allah bai, ya ce wallahi bai yi ba. Ya ce a kaka za kai min garzama. Ya ce wallahi bai yi ba. Ya ce a, ya ce cewa kai fa barawo da barauniya ku kace musu hannuwa saboda sakamakon abin da suka aikata na wannan mummunan aiki, kuma azaba daga Allah, kuma a ce Allah mai gafara na mai jinkai. Yace wanga irin abu, ya ce wanga kwama tala ba ta yi ko alama. Ka san su Larabawa, larabci fasaha da haɗa magana, ginin magana ɗabi'a ce gare su. Ko kalma guda ka aza inda bai kamata ba, yanzu kana ganin sun tashe ta. Ko ga magana ɗaya tsakanina da kai, da na aza wata kalma inda bai kamata in aza ta ba, don za ta ba da wata ma'ana wadda ba ita aka nuhi ba. To kuma abin su haka nan ɗabi'a na haka Allah ya yi su. To sai ga wani ya taho an ka karanta aya, sai ya ce wallahu azizu hakimu. Ya ce wannan kam. Aka ce to kai mi ɗauke ka ga haka nan? Ya ce abin da ka ce jaza'an bima kasaba na kala min Allah wallahu azizun Hakim. Azza fahakama faqada walau gafara wa rahima lama qada. Shi ba mallami na ba, balarabe ɗaya na. Yau to suna da wannan. To shi na Ka'abul Ahbar da aka karanta aka ce wallahu gafurur rahim, ya ce lalle ba haka take ba. Na'am.
هل ينظرون إلا أن ياتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Hal na'am.
سل بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Na'am. Hal yanzuruna, na'am. Hal yanzuruna illa an yatiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr wa ila Allah turja'u al-umur. Hal yanzuruna ay ma yantaziru tarikuna, ba su jiran komi, ai at-tarikuna masu barin ad-dukhula shiga fihe cikin musulunci. Hal yanzuruna ba su jiran komi, ai ma yantaziru ba su jiran komi illa an yatiyahum Allah, face Allah subhanahu wata'ala shi zo musu bi ba'sihi da azaba ce, da tsanani ne da azaba ce da wahala ce. Waɗannan da ke barin umarnin Allah kenan sun bage, kamar sun ce Allah mun ƙin abin ga da kace mu yi. Don haka abin da suke jira kenan, suna jiran komi za kai kai, tunda Allah ya ce ayi an ka ƙi go, Allah ya ce a bari an ka ƙi bari. Kamar ka ce kana nan, kamar kenan suna nan suna jiran duk abin da Allah zai yi shi musu. Ba su jiran komi face azaba Allah ta, wato Allah ya zo musu da azaba ce, au azabuhu koko illa an yatiyahumullahu, wato face azaba Allah ta zo musu fi zulalin cikin inuwoyi min algamami na girgije, as-sahabi girgije, wato yazan suna ganin kamar rahama Allah ce ta zo musu, tunda girgije hadari alama ce ta samun rahama Ubangiji. Duk lokacin da aka ga kamar irin yanzu ko zuwa nan gaba in bazara ta yi ƙarhi, duk lokacin da aka ga giragizai sai a yi ta ganin kamar ruwa za a yi, kamar an za a samu rahama Ubangiji. To ba su jiran komi face wato azaba Allah subhanahu ta zo musu ta huska wadda suke zaton rahama ce ta Ubangiji. Wato Allah subhanahu wata'ala ya yi musu aiki ta hanyar turo su bayi ne ko wasu talitta daga cikin talikai ne ko daga cikin talittoci ne su azabta su, ya saka musu da wannan mummugun aikin da sun kai, shi hukunta musu abin da ya so hukuntawa gare su. To wahe ita girgije mazannatu matuhumta arrahmata samun rahama Allah ne. To fa idza ja'ahumul azabu, Idan azaba Allah ta zo musu minhu da girgije, kana ya zamo afza'a, mahi hirgitarsuwa, mahi ban tsoro, mahi firgitarsuwa. Duk lokacin da azaba ta taho cikin huskar rahama, to ta zama bala'i da tashin hankali, kamar da an kawo ashabul zullati ko ashabul aikati. Allah subhanahu wata'ala ya halaka su. Sun ka ga girgije nan sun ka to sai sun ka taru, tunda nan ɗaya rana nan ɗaya inuwa take. Sun ka to su kai ka to ka ce bar Allah zai azabta mu kaza kaza, suna wa manzon Allah izgili. Sun ka to sun ka taru cikin girgijen nan, sai Allah ya sauko duhu, sai azaba Allah ya sauko musu wannan ƙarƙashin wannan girgijen, duk an ka halaka su. Wa qudiya al-amru, an ka hukumta al'amari, ai qadallahu al-amra, Allah subhanahu wa ta'ala ya hukumta al'amari, ai tamma amru halakihim, al'amarin halakarsu. Wal mala'ikatu, da mala'iku, adafin adafi ne alasmil jalalati, akan sunan jalala, illa an yatiyahumullahu bi ba'si aw azabihi. Wal mala'ikatu, illa an yatiyahumul mala'ikatu bi ba'sillahi wa azabihi kenan, aw azabihi. Na'am. Wa qudiya al-amru, anka hukumta al'amari, anka kaddara shi, ai tamma amru halakihim, al'amarin halakarsu yaccaka. Wa ila Allah turja'ul umur, al-umur al'amura, wa ila Allah, zuwa ga Allah kadai, turja'u ake mai shi fil akhirati, ranar lahira. To wannan aya wasu dai sun yi ƙoƙari sun ce wannan shine tawilin ta, wato ba su jiran komi face Allah subhanahu wata'ala shi bayyanar da wani aiki daga cikin ayyuka nashi ta hanyar wasu talitta daga cikin talitta tai, wanda yana nuhin saka musu da mummunan aikin da sun kai, sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙare ya yi musu hukunci daidai da ya so ya hukunta musu abin da ya so hukuntawa gare su. Wannan haka Abdullahi ibn Abbas ya ce, amma dai ƙarshe Abu Salih ya ce daga Abdullahi ibn Abbas ya ce haza, ya ce hazihi, wannan aya min al-maktumi alladhi la yufassaru, tana daga cikin abubuwa na Qur'ani waɗanda aboyayi, waɗanda malamai da yawa sun kauce musu ba su fassara ba. Wa qassakata ba'dhum an ta'wiliha, da yawa waɗanda sun ka kauce akan ta sun ka bar ta, iyaka dai a fassara a ɗan wannan bayani sai a wuce, amma ba a shiga saboda nauyinta. Sal bani Isra'ila, ya Muhammadu, ya kai manzon Allah, salka tambaye bani Isra'ila, bani Isra'ila tabkiton don abin nan su tassuwa, wato a ƙure su da hujja. Kam atainahum, kama kam atainahum, da yawa muka ba su, ai kasiran zai yawa, a ɗainahum mun ba su, min ayatan aya bayyanatin bayyananna. Da yawa muka ba su aya bayyananna ga ta nan ga hili, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu na azabobi da na kuma gargaɗi, waɗanda duk mun karanto su ko ga sunan, waɗanda ya kamata su ji tsoron Allah su yi imani. Ai mun karanto su zai yawa. Daga ciki waton bauta ma ɗan maraƙi da suka yi bayan sun ƙetare gulbi, suka ce ija Allah na ilahan kama lahum alihatun. Ƙarshe dai Musa Samiri ya yi mi ya ƙera musu ɗan maraƙi suka bauta mishi, kuma Allah subhanahu wata'ala sa an ka kakkashe su. Waɗanda sun ka bauta ma ɗan maraƙi aka kakkashe su, aka ce shine tuba gare su. Waɗanda ba su bauta mai ba su kashe waɗanda sun ka bauta mai. Aka ce kuma an ka zaɓi mutum 70 an ka tai zuwa ga miƙati. Allah subhanahu wata'ala ya magana sun ka jiya, sun ka ce wallahi kai ba mu yadda. Kila wani na ka ɓoye shi na magana, mun ba mu yadda sai mun ga Allah ga hili. Allah ya sako musu da tsawa, duk sun ka so me sun ka mutu. Annabi Musa ya ce Allah ka ruha mini asiri do a tashe su mu koma banu Isra'ila halaka ne za su yi in sun kai haka. An ka koma rayashe su, an ka su shiga al'ardul muqaddasa, an ka dai ta darga da su, an ka ta darga da su. To da yawa ayoyi bayyananni ai duk mun yi su ko, da yawa ayoyi bayyananni sun zo musu, mu'jizatin masu gajisuwa, mu'jiza zahiratan bayyananna, fa baddaluha, sun ka hurhura ta da kubran kafirci, sun ka butulce ma Allah. Kama ta kaddama tamkayar da ya gabata fi taskirihim, ga tunatashe su ga an ni'ama, ni'imomin Allah da Allah subhanahu wataala ya musu. To wa kam ɗin ga khabariyatun khabariyata da an ka ce kam atainahum, da yawa mun ka ba su, min ayatin bayyinatin, aya bayyananna, ya zama kenan shi an maf'uli na ataina kenan ko, kam atainahum min ayatin bayyana. Aw istifhamiyatan, ko istifhamiyata, Wa min ayatin kenan tamyizuha tamyizata, kam nawa, kam so nawa atainahum mun ka ba su min ayatin na aya, shi ko sai ya zama tamyizi kenan go. To shi na ce fussila, shi wannan tamyizi aka yi mai tafsili bi min da min don a bambanta shi daga zama maf'uli. Don an ka ce kam atainahum ayatan bayyinatan, to ana azaba maf'uli na ataina. To sai an ka ce ga waɗanda sun ka ce kam ɗin nan istifhamiyata, sai ya zama min ayatin bayyinatin, sai ya zama tamyizi. Sai an ka samai min don kada a yi mai nazba, sai a yi ɗaukar cewa maf'uli na ataina na ba tamyizi na ba, shi na nan tamyizi ne. Kam atainahum ayatan bayyinatan, shi na nan tamyizi ne, amma kuma ana ihamin zama ne maf'uli, to sai an ka sa mai min ga waɗannan. Wannan tafsiri biyu kenan. Wa man yubaddil, duk wanda ya hurhuru ni'matallahi, ni'ma Allah, ai ma an'ama bihi alaihi, abin da Allah ya ni'ima ta da shi alaihi aka yi min al-ayati na ayoyi, allati waɗannan da hiya su ne sababul hidayati, sababi na samun shari'a Allah, min ba'da ma ja'atu, baya ga shari'ar nan ta zai ke mishi, koko ayoyin nan sun zai ke mishi, kubran don kafirci, ya furhura ni'imomin nan na Allah, to fa inna Allah haqiqa Allah shadidul iqabi, mai tsananin azaba na. Don haka sai a ji tsoron Allah duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala wato ya muku ni'ima, Allah ya muku ni'ima ta imani, ya yi muku ni'ima ta musulunci, ya sanya ku cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba ku alqur'ani, ya ba mu alkhairori daban-daban daban-daban daban, ga sunan zayyawa ba in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To kada mu yadda mu butulce ma Allah akan waɗannan ni'imomi da ya mana. In fa muka butulce mishi, muka horhora waɗannan ni'imomin, muka butulce ma Allah, to fa akwai wanda Allah zai yi da mu. Fa inna Allah shadidul iqabi, Allah ya kare mu. Na'am.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na'am. Zuyyina lil ladina kafaru al hayatud dunya. Zuyyina an ƙawata al hayatud dunya, rayuwar duniya, lil ladina kafaru, ga waɗannan da suka kafirta. Ai husna, an ƙawata ta, an kyautata ta, fi a'yunihim, ga idanunsu. Wa ushribat, an garwaya ta, fi qulubihim, cikin zukatansu. Saboda mi? Saboda ita aga ɗaya ta. Waɗanga in sun mutu ti wai ana tashi a mutu, wannan bai ko taso ba. Tunda akwai wani wanda ya ba manzon Allah izgili, aka tona kabri, ya ɗauko ƙasa ya murmure shi, ya murmure shi. Yanzu kai za ka ce mana yawan ga yana tashi? Yana wa manzon Allah izgili lokacin da ana Makka, suna wa manzon Allah izgili. To kaga su ba su yarda da wannan ba. To ita rayuwar duniya an ƙawata ta ga waɗanda sun kai mi, ga waɗanda suka kahirta, su an ka ƙawata ma ita. Don haka kai musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah, ya zama ma'aunin darajar tauran Allah yana kai ga sikeli ma'aunin hihhikin sabro wurin Allah, ya ce da ba a ba kafiri kurbin ruwa cikin ta. To don haka duniya ba ta da wata daraja wurin Allah. Shi yasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu ba da wata kawa ta duniya ba, ya rayu ba da wani tara abin duniya ba, ya rayu yana da dama na shi komi, yana da dama na a bashi komi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba a komi, kuma babu komi, don babu abin da zai samu ne sallallahu alaihi wasallam. Ko an bangula mai duniya babu wani abu. Annabi na duniya ya take, an ba Annabi Dawudu mulki, shi ma ya take, balle shugaba sallallahu alaihi wasallama. Eh, don haka babu wani abu, ko an bashi ɗan komi ba a yi, amma saboda duniyar ba komi ta ba, kaskastatta ta, to bai kamata ta kusanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To shi yasa hagga ya rayu cikin gudun duniya, kuma ya tsoratar da sahabbai ne daga duniya, ya tsoratar da al'umma ta daga duniya. Yace abin da an mafificin abin da nake tsoro shine duniya a shinhiɗa ta gare ku, Ku yi matsotsoniya akan ta, ku kama gasa, kamar dai irin abubuwan ga da ke gudana yanzu. Ana ta gasa ta abubuwa daban-daban, wani yayi kaza sai na yi, wani ya sai kaza sai na saye, wani ya zan kaza sai na samu. Ko sarauta wani abokinka ya samu, kumumuwa za ka yi, lalle sai ka taya ka samu ɗan rawanin na an naɗa maka shi. Saboda mi? Saboda ka duniyan nan, ƙawan nan ta duniya a ce ba da kai ba, a ce ba da kai ba. To wannan duk ƙawa ce ta duniya, kuma mun ji Allah ya ce kafirai Allah subhanahu wataala ya ƙawata ma ita. Don haka mu kiyaye duniya, ba a ce kakka nemi duniya ba, ba a ce kakka nemi jin daɗi na duniya ba. Don zinatullahi Allah ya ta ne saboda muminai. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizqi qul hiya lil ladzina amanu. Allah da ma muminai yawa ba kafirai ba. Su kafirai wattaqun naral lati uiddat lil kafirina. Su wuta Allah ya musu tanadi ranar lahira. Su Allah ya wa tanadin wuta. Akwai wata magana da mutane kai wai jahannama watan musulmi, wallahi Allah bai wa musulmi wuta ba. Wai mutane ganin suka yi kamar jahannama ita ammi, ita an karama wai. Ai ita an babba jama'a. Ai ita ta Allah ke tsoratar da kayan rai. Jahannam. Ita ta abbabbat. Sannan Allah bai talitta ma musulmi wuta, babu wata wuta wadda Allah wata musulmi tanadi, babu ta. In ka ga ka cikin wuta to kai ka kai kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta aljanna kowa zai shiga, kowa aljanna yayi. Suka ce ah, wa man ya aba ya rasulullah? Akwai yanzu wanda za a ce ya shiga aljanna ya ce bai shiga, ya ce man ada ani da khalal jannat wa man asani faqad aba. Koi min da'a ya bi min bi umarni na to zai shiga aljanna, duk wanda ya saba mini to wannan shine ya kiya. Na'am. To wahum su bi sababi saboda zalika wancanan ka ƙawata wannan da aka yi musu na duniya sun ka yadda da ita sun ka hita batun lahira, yaskharuna suke janci izgili min allazina amanu daga waɗannan da suka yi imani daga cikin sahabbai su ne musu izgili. Ai na'am, mimman la hazza lahum fiha, daga waɗanda babu rabo lahum gare su fiha cikin duniya, ma'ana Allah bai ba su duniya ba, ma'ana ba su da jin daɗin duniya, li faqarihim saboda talaucin su, ka ammaran ta ka ammarun yasirin. Kaga waɗanda asalin su bayi ne, bayi ne suka musulunta, ana yi musu izgili, ana wahalshe su, ana cutashe su. Wa bilalin da Bilal, Bilal ibn Rabahin alhabashi, ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A san shi Bilal ya kasance ana azabtashe shi ƙwarai da gaske. Akan mi? Akan musuluntar da yayi, ana azabtashe shi azaba wadda ta kai matuƙa. Wata rana sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya taho, ko da taho ya iske an ɗarmi sayyidina Bilal ana azabta shi. Sai ya ce ma mai gida ne, ba ka sai san mini shi? Ya ce zan sai san ma. Ya faɗi kuɗi masu mugun ya tsada masu yawa, waɗanda yaka ganin lalle Abubakar bai yiwa ya sai irin Bilal da bai da wani amfani, ya sai shi da waɗannan kuɗin. Sai da na Abubakar ko ta yawa bai ya ce na sayi. Ba don ya saye ya faɗa mai ba, ya faɗa mai don kai, don ya ce bai sayi, ya tsara mai tsada. To shi na sai ya ce ya sayi. To su kuma suna da wannan abin nan na cewa in sun riga sun kulla da kai to lalle ba su walwalewa. To dole kaga ciniki ya kullu, dole sai an ka sai sama sai da na Abubakar. Nan yasa an ka kawo kuɗi yana biya sai ya ce Bilal na ɗiyo ka saboda Allah. To suna cewa haka ne sun ka ce a a a ya za ka sai shi yanzu ka ce kuma ka ɗiyauta shi? To lalle ko akwai wata ni'ima wadda ya yi maka, wani abu wanda ya ma ka ji daɗi can baya, wata unhwana da ka kai da shi, shi yasa yanzu ka ɗiyauta shi. To shi na Allah subhanahu wataala ya yi masa raddi cikin Alƙur'ani mai girma. Sayyiduna Abubakar ya Allah subhanahu wataala ya ce wa tajannabu hal atqa allazi yu'ti malahu yatazakka fama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtaga wajhi rabbih la'ala wala sawfa yarda. Al atqa mahi tsoron Allah shina nisanta wannan wuta wadda an kasafanta, shine sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu, shine al atqa inji Allah subhanahu wataala. Sannan Kuma wa malahu can ya ce fa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wata ni'ima ga kowane mutum guda wanda Abubakar yayi mai, wanda yake neman a saka mai da ita, wanda ya sa yayi wannan aiki, babu ta. Babu wani abu wanda Bilal ya taɓa mai illa ibtiga'a wajhi rabbil a'la. Kuma wala sawfa yarda, lalle Allah zai yarda da shi, Allah ya yarda da shi. To sahabbai sun ce mun kasance muna nuna Sayyiduna Abubakar shine mahi tsoron Allah daga cikin sahabbai, da Sayyiduna Umar, da Sayyiduna Usman, da Sayyiduna Ali, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata samman lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah subhanahu wataala ya sabkar da ayoyi waɗanda mallamai suka yi talhisi na cewa Sayyiduna Abubakar shine mahi tsoron Allah daga cikin al'umman manzon Allah bayan manzon Allah. Allah subhanahu wataala ce inna akramakum indallahi atqakum. To nan kuma sai Allah ya ce wa yatajannabu hal atqa. Don haka lalle Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shine atqan nasu ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko atqa ummata Muhammadin ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To wasu Suhaibu da Suhaibu ar-Rumi. Eh? Mun yi bayani ne ɗazu ko? Yasazuuna suna janci bihim da su ala rabbihim akan kakkaɓe wasu da sun kai ga adduniya duniya, saboda ba son duniya gaba ɗaya, su babu ruwansu da ita. Wa yata'alawna suna gwadin ɗaukaka da girma alaihim akan waɗannan sahabbai bil mali, saboda wannan dukiya da Allah subhanahu wataala ba su, suna nuna su ba kowa suke ba. Wannan mugunyar ɗabi'a ce na Allah ya baka wani abu na duniya, dukiya, ko Allah ya baka mulki, Allah ya baka ɗaukaka, kana ƙasƙasta mutane akan wannan abu da Allah ya baka, ka nemi musu walakanci. Wannan abu bai da kyau. Kaga waɗannan Allah ya zarge su. Wallazina taqaw, alhali ko waɗannan da suka ji tsoron Allah bi tarki duniya, ta hanyar barin duniya, haula'i waɗannan sahabban da Suhaibu da Ammaru da Bilal wa gairuhum da wasunsu, to fawqahum suna birbishin su ga daraja wa mulkiyamata ranar alkiyama. Sai an zo za ku gano kowa abbabba, sai an zo za a gano kowa an makusancin Allah, sai an zo za a gano su ana amman yara ranar lahira. Waɗannan da ka ganin ba kowa na banan duniya, kana ganin su kana musu walakanci, kana ɗaukar su ba kowa ba, to sai an zo ranar lahira. Na to fi jannatin, cikin aljanna, aliyatin madaukakiya, wahum su ko fi narin suna cikin wuta, hawiyatin mai surmuyarsuwa. Allah subhanahu wata'ala shi kare mu. Wallahu Allah yarzuqu shina azurta man yasha'u wanda ya so fid dare cikin gida biyu, duniya da lahira. Shi baka nan duniya kuma lahira shi baka, ba komi ba ne, bi gairi hisabin, ba tare da lisahi ba, ai bi gairi takadirin, ba tare da kwatantawa ba. Ba a baka dukiyar da ko kai baka san iyaka adadinta ba, kuma lahira a zuwa iske ka da babban gida, babban wuri, a baka gari guda ranar lahira cikin aljanna. Allah subhanahu wataala ya cishe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin.